So a taƙaice, akwai mutum 136 wanda aka kama kuma aka yi masu shari'a, aka same su da laifi, 136 inda aka sa suka biya tara. Sai akwai mutum 18 wanda aka ba su ayyuka don jama'a a matsayin hukuncinsu. Sai akwai waɗanda sun musanta tuhuma da ake masu, inda masu shari'a ɗin da ke kotun shari'a, kotun tafi da gidanka, suka umarce su da su tafi wurin 'yan sanda domin a ci gaba da bincike. Akwai mutum 15 da aka samu aka kama wa'anda aka ba da umarnin su tafi domin a gwada lafiya, masu gwaji na lafiya. Wannan ya shafi wasu mutane ne daban da ke fitowa daga wasu jihohi suke shigowa Katsina. Sai akwai mutanen da aka ja kunne domin su kasance mutane masu da'a da hali na ƙwarai, guda 11. Sai cikin ciki akwai mutum 39 da kotu ta bincika suka kuma ba ta kwararan dalilan da ya sa ta sallame su. A ciki akwai mutum uku da aka yi suspending sentence nasu, aka sallame su a matsayin bisa matsayi na doka da ta ba da dama mai shari'a na iya suspending sentence nasu, hukuncinsu da sai akwai abin hawa da aka kama guda ɗaya da kuma mutum biyu da aka kori ƙararsu. Akwai matakai daban-daban da aka ɗauka. Na ɗaya, akwai na hukuntawa, a biya tara. Ka gane, a hukunta ka a ce sai ka biya tara kanan kila ka ɗauki abin hawanka. So akwai kuɗi kala-kala depending akan discretion da shi hurumi na shi mai shari'a da ya so ya ba da a biya. Kanan akwai shi wannan aiki ga al'umma, misali a tura mutum a ce ya je wuri kaza ya masu goge-goge. Kamar nan na sani ya zama mu na farko, akwai mutanen da aka tura asibitin Ƙofar Ƙaura, aka sa suka yi goge-goge. Kana akwai wanda su musantawa suka yi, aka sa su su je wurin 'yan sanda domin 'yan sanda su yi bincike a kansu. Kani ga Allah, mutane da yawa suna kan hanya, mutane sun fito kuma suna da dalilai, saboda mutane da yawa ko dai su gama sun je sayan abinci, ko sun je banki don su fidda kuɗi, ko dai wani dalilin daban. So akwai abin hawa da yawa a kan titi. A lokacin da muka fara aiki, akwai exemption da aka bamu na list na mutane da suke da exemption. Su ba da da kotu ta so ta hukunta su, saboda wannan exemption din kamar an ba su izini ne su fito. Akwai kotuna da aka kafa a banda na cikin gari guda biyu. Akwai kotu da aka buɗe a Daura da kuma Dutsin-Ma. Amma na san Allah da zuwa wani lokaci a kusan inda ba su samu ba, za su samu kotunan su yi aiki a wurin. Kamar jiya, na san akwai kotun da ke cikin gari, jiya ta tafi har zuwa Ɓatagarawa Local Government, inda ta yi zamanta a Ɓatagarawa.